Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafin mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana inda muka ji. Haka aka yi ta yi musu nuni da 'yan mata cikin 'ya'yan 'yan uwa da kuma maƙota, wai ko zai zaɓi ɗaya, amma sai ya nuna shi sam bai buƙatar aure yanzu, bai dan san abin da ya faru shi ba da sai ya zargi ko aljana ce ta aure shi. Masu yi masa faɗa na yi haka, kuma masu tsokana ma suna yi, amma duk ya toshe kunnensa bai ma san suna yi ba. A haka har ya shafi tsawon shekaru bayan rabuwarsa da Safina bai sake aure ba. Wasu daga cikin abin ya dama duk da sun haƙura tare da zubawa sarautar Allah ido, sun haƙura har zuwa lokacin da shi kansa zai iya wa kansa faɗa ya fidda mata ya aure. Cikin mutanen da suka damu da rashin auren Suleiman har da mai gidansa wanda ya gaza haƙuri. Wata rana ya tashi takanas ya isa Suleiman ya shigo jin matsayinsa game da batun aure. Ganin Suleiman ɗin nasa kame-kame sai kawai zartar da hukunci bawa Suleiman ɗin ‘yarsa ba tare da ya jira cewa Suleiman ɗin ba ya ce zai je har gida don ya yi mahaifin Suleiman ɗin. Shi kuwa Suleiman sai kansa ya ƙulle inda ya rasa cewa har Alhaji ya tafi bai san ta ba labarin duk yadda abin ya gudana ba. Amma da ƙarshe an yi auren Suleiman da Salma ba tare da wata matsala ba, kasancewar ita ma Salma mai biyayya ce kuma kyakkyawa ta ƙarshe, ga kuma ilimi, ga ta kasancewar ita kaɗai mahaifan nata suka mallaka. Biki aka yi na gani na faɗa, mahaifin amarya ya ɗauki komai na himma biki har kyautar gida makeke ya yi wa ango Sokoto cewa shi ma gina abokin ango ma sun ƙawata auren, sai dai liyafofi iri-iri saboda yadda suka cin burin ganin auren Suleiman ɗin. Aka kammala biki ma'aurata suka tare ƙafefen gidansu. Ba a je ko ina ba Salma ta sauya wa Suleiman tunani game da mata da yake kallon dukkan su matsayin mayaudara. Babu shakka aure ni'ima ne, musamman ma idan aka dace samun abokin zama na gari. Sai dai rantse Allah wata soyayya suke mai tsawo kafin aure saboda yadda suka fahimci junansu. Cikin ƙanƙanin lokaci Salma wayewar mace da ta san hanyoyin mallakar zuciyar miji, musamman ma ganin yadda ta tsinci kanta game kala ta auri haɗaɗɗen gaye irin Suleiman. Sai dai ta san hanyar da ta bi ta buɗe ƙofofin zuciyarta, ta wanke duk wani datti da ke ciki, ta kawo soyayya ta zuba a ciki. 'Yan watanni ya sauya kamar ba shi ba, ya ƙara samun nutsuwa, ya samu mawadata da rahama. Salma ta mantar da shi komai, yanzu babu abin da ya sani sai santa da tarairayarta. Ko shakka babu abin da ya kai zama da masoyi daɗi. Allah ka raba mu da masoyanmu. Yanzu haka Allah ya albarkace ta da su. Albarkace su. Duk wannan labarin game da Suleiman babu abin da Safina bata sani ba. Ta samu labarin shi ne kwana-kwanan nan lokacin da take tsaka da neman hanyar da za ta samu ganin Suleiman ɗin da mai gidanta kawai ta sani, sai dai kuma shiga shagon tsohon mai gidan, kuma tana ta tunanin hanyar da za ta same shi don tana jin nauyin zuwa gidansu neman ta, kuma gashi shi ba ma'abocin zama wasu majalisu ba ne. Tana cikin wannan hali ne sai ta samu labarin halin da Suleiman ɗin yake ciki tun bayan rabuwarsu a bakin wata abokiyar aikinta mai suna Anty Zuwaira. Anty Zuwaira babbar mace ce da ta girma Safina shekaru sun kai 40 su 3 zuwa 4, wurin aiki ɗaya da Safina. Mutuniyar kirki ce ta san darajar ɗan samu kuma take tausayawa ƙasa. Ta iya zama da su saboda take faram-faram da kowa. Hakan ya sa ta so ta ɗaya da Safina har zuwa babu wanda Safina ke girmamawa kamar ta, ta ɗauka tamkar ‘yarta, kuma komai za ta yi takan nemi shawararta. Haka kuma ba ta ɓoye mata komai cikin halin da take ciki. Sai ta san komai cikin tarihin rayuwar Safina ba kuma tana ba wa shawarwari lokacin da wani abu ya shigo wa Safina duhu. Sai dai duk tsawon zaman su tare dududu zuwan Safina gidan Anty Zuwaira bai fi a ƙirga ba. Lokuta da yawa Anty Zuwaira kan yi wa Safina ƙorafi, amma sai dai ta riƙa haƙuri tunda ta lura Safina ba mai shige-shige ba ce. Ko da ta fahimci haka sai ta daina tsawa Safina ta rabu da ita, suka ci gaba da harkokinsu a haka tunda dai kullum suna haɗuwa a wajen aiki. Anty Zuwaira ta san Suleiman kuma tana da alaƙa da shi, amma ba ta taɓa sanin yana cikin sama da Safina ta bata labarin yaudara a baya ba, da yake ba sunansu ta faɗa ba ko da kuma inda suka zama ba, kawai dai ta bata labarin su ne sama-sama, ita kuma ba ta tsantsanta ba don jin sunayensu da Kuma inda suka da zama ba. Ko da a baya bayan nan Safina ke bin tsofaffin samarin nata nan, babu abin da take ɓoyewa Anty Zubaida, takan sanar da ita duk yadda ta kasance, wanda a can abokin kuka ake faɗawa mutuwa. Sai dai makon da ya gabata ne Safina ta gano ashe dai Anty Zubaida na da Suleiman ɗin, ita bata sani ba. Sai lokacin ita ma ta gane ashe cikin waɗanda ke bata labari yaudara a baya har da wanda ta sani. Yadda al'amarin ya faru shine ranar Alhamis ta gabata Anty Zubaida ta zo wajen aiki makama. Sun gaisa, Safina ta sai ta ke tambayar dalilin makarantarta sun ba ta saba makara haka. Sai dai babu Ibanan Anty ke shaidawa Safina cewa motar ta ce ta samu matsala a hanya, don haka ta yi wa abokin bakin ki waya ta shaida masa inda take don ya zo ya duba mata mota. A nan ta ɓata lokaci sosai kafin ƙarasowar su tara inda motar ta lalace zuwa gareji. Bayan ta ya iso ne ta sanar da shi abin da motar ke yi, inda shi kuma ya ɗauka wajen aikinsa. A zatonta gyaran ɗan kaɗan ne, har ta tsaya jira ya gama ta ɗauki motar ta ƙarasa gaba. Bayan ƙara bata lokaci ne sai yake shaida mata cewa gyaran nata na zai ƙaru, dole sai ya labarta masa tata zuwa zuwa. Dole ta haƙura ta fara tunanin neman motar haya. A nan ta bar shi tashi motar ta daidaita sahu za ta hau wani wurin aiki. Bayan tashi daga aiki ne Safina ta nemi Anty Zubaida ta zo ta kai ta gida. A maimakon ta je ta jiran motar haya daga ofis ke da wuya aka buga wa Anty Zubaida waya. Bayan da ta gama wayan ne ake shaidawa Safina cewa za su biya gidan surukanta, akwai leshin ankon wani bikin ta ba kuɗi, kuma yanzu an kira ta cewa an kawo, shine take son ta biya ta karɓa nata. Ta cikin mamakin ganin unguwar da Anty Zubaida take ba ta ko ina suka je ba sai unguwar Suleiman, wato Gabari. A daidai bakin lungun Suleiman ɗin Anty Zubaida ta ce mata ta yi fakin. Mamaki ya cikin inda kanta ya kulle har ta rasa abin da yake mata daɗi. Tsoro ke kada wani daga cikin waɗanda suka san cikin ƴan uwan Suleiman ɗin ya taho ya ganta. Bayan sun fito ne mota ta yi wa Allah Allah shiga gidan don su shiga tun kafin wani ya ga gidan Suleiman. Anty Zuwaira na gaba, suna biye da ita a baya, suka shiga lungun mawakin tsaye. Safina ta yi a ga Anty Zubaida da durfafa gidan su Suleiman har ta kutsa kai cikin zauren. Safina ta tsaya har sai da ta kai tsakiyar zauren sannan sai ta ga wayan. Haka ne ya sanya ta dawo da baya. Tun ganin inda Safina ta tsaya tsakar gida ta yi tsaya haƙiƙa tana juyawa ƙofar gidan ko sai ta tambaya dalilin tsayuwar ta, sai a ce wai akwai muhimmin kiran waya da aka ke son yi. Har ta manta tuna shi ne ta tsaya ta yi, sai ta ce wa Anty Zuwaira ta je ta gama kiran za ta shigo. Anty Zuwaira dai bata san da garin ba ta shigo ta bar ta tunanin ke gidan za ta shigo kuma yadda ta faɗa mata. Har Anty ta gama abin da ke ta fito, Safina bata shigo gidan ba. Maimakon mata da ta barta sai ta ganta bata nan. Cikin mota ta tarar da ita jingine da kujera tana ta lura Safina ba ta ga isowar ta ba, don haka ta buɗe mota ta shiga ta zauna. Sai a lokacin Safina sauke doguwar ajiyar zuciya. Da kan alamar dawowa daga duniyar tunani da take. Kunya ce ta rufe ta har ta rasa me za ta ce da Anty Zuwaira, amma da yake can amma baya rasa motsi sai ta ce, "Au anty, har kin fito?" Ta fito tun da kin shiga, Anty Zuwaira ta bata amsa. Murmushi kafin hali ta ce, "Kin shiga na yi ba anty, waya ce na gani ban gama wuri ba, kuma na san jimawa za ki yi ba, shi yasa kawai na ce bari in jira ki fito." Anty Zuwaira ta kwantar da wannan maganar ta jefo wa Safina tambaya, "Na lura yanayin ki ya sanya saɓanin ɗazu, ko dai wani abu ne yake damun ki?" Kai alamun babu komai. Anty Zuwaira ta ƙara cewa, "Ba mu haka da ke ƙanwata ke saba yi min ƙarya ba. Kar ki ƙara yanzu, ƙarya ba dace da ke ba. Safina, yanayin da na tarar da ke kaɗai ya isa ya tabbatar da cewa akwai wani abin da ke damun ki. Sanar da ni abin da yake faruwa." Safina ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Anty, nan gidan surukan naki na?" "Eh, abin da ya faru kuma dai taɓa zuwa gidan sau ɗaya." "Shin wai kika yi aure a gidan?" Safina ta sake tambayar Anty Zuwaira. Ta amsa mata, "Ɗan mai gidan nake aure, Abubakar." Ta yi shiru ta wani lokaci ta ce, "Ai wannan gidan matarsa ta fara, wato kishiyarsa ke zaune a nan ma. A lokacin da ya auro ni babu yadda bai yi ba a cikin na rabu gidan na dawo, amma na ce ya bar ni a can. Shekaru kusan 4 tare da shi a bayan rasuwar tsohon mijina da shekaru 1 Allah shi kuma yake aure na cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu haka ma bikin ƴar ƙanwarsa ce ta lashe ankon biki ne.
Kawo ni kin gani. Ta buɗe tana nuna wa Safina lace ɗin ta. Ba ta sake jefo wa Safina, menene ya taɓa kawo ki gidan nan? Nan Safina ta bawa Anty Zubaida labarin komai game da soyayyarta da ita Suleiman dalla-dalla, ba ta ɓoye komai daga ciki. Tana bata labarin tana kuka take fara nadama fili. Nan take shaida mata aniyarta na son haɗuwa da Suleiman ɗin don neman gafara. Ita kanta ta san duk cikin samarin da ta cuta babu kamar sa, babu wanda ta zalunta kwatankwacin ƙuruciyar da ta yi wa Suleiman ɗin. A tana ganin ta wuya ma ya iya yafe mata saɓanin tsananin rashin kyautawar da ta yi masa. Wannan shine dalilin da ya sa ta jinkirta kai wannan gari, don ta san za ta shafa kafin ta samu afuwa daga gare shi a lokaci guda, kuma duk wasu hanyoyin da za ta sadu da ita shi sun toshe. Lokaci kuma duk wasu ita ba abin ba don kunya, tana jin a yanzu ba za ta iya haɗa ido da mahaifiyar Suleiman da abokin zamanta ba. Ta yi tunanin bi ta ɓangaren abokinsa Iliya, amma ta tuna ko da sun tare da Suleiman Iliya, tana tuno Iliya ba wani son ta yake ba, ta tabbatar a yanzu fushin da Iliya ke da ita ya ma fi wanda Suleiman ɗin ke yi da ita. Ki Allah mai jin roƙo a bayansa ne, sai gashi ya kawo mata mafita. Ta ƙudurin aniyar haɗa hannu da Anty Zubaida don ganin ta samu tarbiyyar Suleiman ɗin. Tana tabbacin Anty za ta bata dukkanin haɗin kai da taimakon da ya dace tun da zaman aminci suka yi da juna. Anty Zubaida ta katse mata tunani ta dafa maka ce, kin ga wannan ikon Allah ko Safina, tun da muke da ke ban taɓa tunanin kina da alaƙa da Suleiman ba sai yanzu da kika faɗa min. Ko shakka babu tarayya ta da ke akwai alheri babba wanda ni da ke ba mu sani shi ba. Haƙiƙa na samu tsohuwar soyayyar Suleiman daga bakin sa, amma ban taɓa tunanin ke ce tsohuwar budurwar tasa har yayi min alƙawarin nuna hotonki, amma sai ya tuna cewa ya ƙona su baki ɗaya. Allah bai ƙaddara zan san hakan daga ɓangaren sa ba sai daga naki. Wannan taimakon ko zaki min wajen haɗa da shi, ban ma san halin da yake ciki ba tun bayan rabuwar mu da shi, sannan tun ya yi aure har ma da 'ya'ya. Nan Anty Zuwaira ta bata labarin Suleiman da kuma halin da yake ciki har ma da labarin aurensa da kamar yadda ta shaida muku a baya. Lokacin da Suleiman ɗin ya yi aure, dududu Anty Zuwaira ba ta daɗe da auren Abubakar ɗin ba, amma za ku iya mamakin irin yadda Anty suka yi sabo da Suleiman, tasu ta zo ɗaya, sai dai yana girmama ta sosai fiye da sauran matan da ƴan uwansa. A lokacin da maganar aurensa ya taso, inda ya sanya a gaba duk abin da ya taso wanda ya shafi al'umma ita yake shawarta. Mace ce mai daɗin zama, ta san mutuncin ɗan adam. Shi ma Suleiman ɗin haka halinsa yake, shi yasa ya tafiyarsu ta yi daidai. Haka shi ma mai gidan nata ya fi jin Suleiman ɗin a cikin ƙannensa saboda yadda yake girmama duk wanda yake gaba da shi. Daga ƙarshe Anty Zuwaira ta kwantar wa da Safina hankali tare da nuna mata kar ta ji komai, in dai Suleiman ne to ta san a ranta ma ya yafe mata ya gama. Ta yi masa alƙawarin haɗa ta da shi ta hanyar kiransa gidanta tunda dai yana da ziyarta, ko da ba ta nemi hakan daga gare shi ba. Sai dai suka ga duk yadda za su yi kana Safina ta tashi mota suka bar unguwar gabar Anty Zuwaira gidanta Sharaɗa, kana ta dawo gida. A falon Anty Zuwaira, Anty ce zaune tare da Suleiman suka gaisa a lokacin da ya ziyarci gidanta kamar yadda ta shaida mata tana son ganin sa. Sanya lemo da gabansa tare da jin ya dubi Anty ya ce, tun da kika ce kina son ganin yau na matsi garin ya waye na zo na dalilin kiran, don Hausawa sun ce in ka ji kira samu ne, musamman irin na ku na manya. Ai ko ba kowa ba zan kira mu da manya ba, ya ɗan kasu ƙamshin matarka zan ƙila ƴar ƙawado mabuwacin kamar har ya ce mata tabbata tana dariya. Suleiman ya yi murmushi tare da ya ce, ke dai ma matsalar kenan, an yi maganar gaskiya sai ki fara yin goce-goce duk wata hanyar da zaki tsokarci mutum. A rufe wannan babin, ni dai yanzu faɗa min abin da ya sa kike nema na. Tsam Anty Zuwaira ta miƙe ta shiga ɗakin ta, babu jimawa ta fito ta riƙe da hannun Safina. Suleiman hankalinsa ke kan wayarsa yana da su ba har suka zo suka zauna, sai a lokacin ya ɗago kansa tare da ganewa idonsa abin da ke faruwa. Zumbur baya tamkar wanda ya kiciɓis da aljana ko wata dabba mai cutarwa. Sai ya sake ganin abin kamar a mafarki. Bai taɓa zaton zai sake ganin wannan fuska ba, amma sai ga ta a gidan matar ɗan uwansa. To me ya kawo ta? Ya aka yi ta san har ta zo mata gida? Ko da an ɗan wani salon yaudara ne ya sa kawo ta. Ta zo ko da ta fara Damfara ne ta zo ta damfara anti? Duk waɗannan tambayoyin zuciyarta ta yi wa, amma a zahiri ƙara ja baya yake yana nuna Safina da ɗan yatsa yana cewa, me kuma wannan macuciyar ta zo yi nan gidan? Menene hikimar ki na gayyato wannan fuskar da ko a lahira bana son sake yin tozali da ita? Da ma wannan shine dalilin da kika gayyace ni a gidan ki, anti? Sai ya saurin makullin motarsa da ke kan kafet yana shirin fita. Zubira ta riƙo rigarsa tana faɗin, ina kuma za ka, Suleiman? A ganina ai tafiyar ka bata da wani amfani don ba ka ji dalilin kiran naka ba. Ban taɓa haka daga gare ka ba, Suleiman. Ai na yi tunanin duk gaggawar unguwar zoma bai ta bari a haihu. Kamata yayi ka saurari dalilin kiran da ya yi maka kafin ka yi min wannan hukuncin a kai. Sai kawai ta fara hawaye tana faɗin, ka san dai babu yadda za a yi na yi wani abun da zai cutar ka, kuma ban taɓa cutar da kai ba tun da Allah ya haɗa jinin mu kai. Na yi zaton duk wani abun da zan zo maka da shi zaka kyautata min zato ka dan ban yi maka bayanin ƙamshi, amma idan kana tunanin zan cutar da kai ne to babu takura, kana iya tafiya. Ta sakar masa riga yayin da wani kuka mai cin rai ya ƙwace mata. Ita kuwa Safina tana zaune sai bis kawai take da kallo, a ranta tana tausaya kanta, wai ita ce ta zamo tamkar mujiya a wajen wanda ya nuna mata tsantsar so da kulawa a baya. Ta yi tir da Allah wadai da rayuwarta wadda hali take jefa cikin wannan mummunan mako kaɗai ba ga Suleiman ba, domin ko bindiga ya sa ya harbe ta ba ta ji za ta iya shafe cin amanar da ta yi ma ba. Ta san lokacin da wasu zafafan hawaye ya ƙwace musu fara biyo kumatunta ba. Turƙa shi mu je ga littafi na huɗu don za ta kasance. Shin za ta samu auren mai wannan karon ko kuma wata bita ƙullun za ta biyo kunno kai? Mai karatu sai ku saurare mu, masu sauraro sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, muna tare da ku.